Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da raka, sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyon. Jama'a, insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku yacce za ka rage wayar ka shan data. Wasu za ga suna ƙaramin sub wanda za ga kamar an turo musu sako daga WhatsApp ko Facebook da dai sauransu. To za ga za su je za su duba saƙon, kamar sun sai data ta 50 ko ta 100, amma wasu kai da duba saƙon ba sai ga data ta sunan da nan ta ƙare. To insha Allah a cikin bidiyon za mu nuna muku yacce za ka rage wayar ka shan data. Za mu je za mu yi akwai application ɗin da za mu yi amfani da shi. Bari mu je mu nemo application ɗin. Wannan shine application ɗin. Wannan application ɗin mai suna Net Blogger. Da shi za mu yi amfani. Sai mu shiga cikin application ɗin. A shi nan mun shigo cikin application ɗin muka bar haka. Zai nuno mana nan. Ko sai ka zo alamar inda aka ɗan rubuta wannan ɗan cancel ɗin, sai ka taɓa. Sai ka taɓa wannan cancel ɗin. Sai ka zo nan ƙasan ma ka taɓa shi wannan cancel ɗin. To wannan shine fuskar application ɗin, shine nan alamun ya buɗe ma. To ko sai ka zo daga nan ƙasa, ga wani layuka layuka nan guda uku, huɗu, guda uku, ko sai ka taɓa. Ko sai ka zo nan daga sama inda aka rubuta block all, ko sai ka taɓa. Idan ka zo nan, idan ka lura, za ka ga gabaki ɗaya application ɗin ya ɗan yi blue, ya canza kala. Nan ya nuna ma yawan application ɗinka, gashi nan da sauransu. To za ka ga nan wajejen alamun ya rurrufe ma application ɗinka. Sai ka zo ka nemo application ɗin da za ka yi amfani, kamar in WhatsApp ne. In a misali a turo ma saƙon kare a sako kala kala, kana son ka lallaɓa data ka ta ishe ka, ka je ka duba wannan saƙon, kai da abin da za ka yi, amma ta ishe ka kai chat. Za ga notification yana ta shigo har yana ka abin da za ka yi. To yanzu bari mu je mu nemo WhatsApp ɗin mu. Bari mu je mu nemo WhatsApp ɗin namu sai mu gwada muku. Za mu zo za mu nemo WhatsApp ɗin mu. Yau ga WhatsApp ɗinmu nan mun zo kan shi. Za mu zo nan kamar nan yanzu in ka zo kan application ɗin da kake so ka buɗe, ba dole sai WhatsApp ɗin ba. Ko sai ka taɓa nan. Ko sai ka zo sai ka taɓa nan. Wannan ɗan layi layi ɗin da na nuna ma, sai ka taɓa shi. Sai ya ƙara taɓa wannan ka buɗe su. Da zarar ka buɗe su, za ka ga gashi nan yacce suka yi ma. Za ka gaba ɗaya sun canza kala daga nan wajejen sama. Gaba ɗaya za ka sun canza kala. To da zarar sun canza kala, wannan shine tabbacin cewa ka buɗe su. Ko sai ka zo nan ƙasa. Daga ƙasan nan ko sai ka zo. Ko sai ka zo daga nan ƙasan nan, ko sai ka danna nan inda aka rubuta on ɗin nan. Ko sai ka taɓa. To nan shikenan ka riga ka buɗe su. Ko sai ka zo nan, za su nuno ma wannan fuskar. Idan suka nuno ma nan, ko sai ka zo nan. Nan ba setting ɗin ba. Sai ka zo nan, sai ka taɓa cancel ɗin. Da ka zo, in ka dawo daga nan sama, za ga alamun mukulli, alamun ka rurrufe su kenan. Ka rurrufe su, ka buɗe guda biyu kawai da su za ka yi amfani. To wannan shi ne. Sai ka zo kuma daga nan ƙasan, kawai sai ka taɓa wannan cancel ɗin. To yanzu da zarar ka rufe su, za ka je ka yi amfani da iya application ɗaya. Wannan shine zai sa wayarka ta rage shan data, har da shan caji ma yana ragewa. Idan kuma za ka zo in ka gama amfani da su za ka buɗe, kawai sai ka dawo nan. Da zarar ka dawo nan, kawai sai ka zo nan daga sama, sai ka shiga nan unblock all, kawai sai ka taɓa. Sai ka taɓa, za ka gabaki ɗayan su ga su nan sun buɗe. Kawai sai ka taɓa nan not now, kawai sai ka buɗe. Kawai daga nan sai ka zo nan, sai ka danna wannan. Ba ma sai ka taɓa cancel ɗin ba, bai zama dole ka, kawai sai ka zo nan sai ka danna off ɗin nan. Da zarar ka taɓa off ɗin nan, za ga application ɗinka sun dawo yacce suke. Sun dawo gabaki ɗayan su yacce suke. Shikenan, kawai sai ka fita. Shikenan, sai ka je ka ci gaba da amfani da application ɗinka. To mun gode, mun gode. Kuma da Allah duk wanda bai mana subscribing ba, sai ya daure ɗan danna mana subscribing, sannan ya taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗa su cikin wani sabon bidiyon.